Garin Mina yake Daza TV, kafa ce ta sadarwa. Daza TV, cikinta ake faɗakarwa.
Masu kallo, barkamu da warhaka. Aisha M Inuwa ke muku sallama a wannan kafa mai albarka na Daza TV. A yayin da tsohon sanatan Kaduna Shehu Sani ya zargi gwamnatin Abololo da ta sauka kwanan nan da cewa ta wawura kuɗaɗen jihar Neja ta raba ma 'yan uwa da abokanai. Wani dattijon APC na jihar Neja ya ce wai mai abin faɗi ne ke ƙoƙarin yi wa wani gori. Ga martanin kaman haka.
Shi da ya ce kowa ɓarawo ne a Niger, ko kuma gwamnatin da ta wuce gwamnatin ɓarayi ne, to shi da yake mai gaskiya, me yasa ba zaɓe shi ba? Don yana da gaskiya, baya iya sanin cewa talakawa suna kallon shi da wata manufa daban. To ya kamata ya natsu, ya koma ga Allah, ya roƙi gafara ga jama'a, ya roƙi gafara ga Allah. Wani laifi ne ya yi wa mutane? Domin kowa ya sani irin zaman da suka yi, zaman mutunci da suka yi da El-Rufai. Na farko su ne ake kallo cewa su ne za su cirewa talakawa kitse a wuta. Sai aka waye gari ba kwana biyu ba ya ce El-Rufai ɓarawo ne. Amma El-Rufai ya kuma nuna mai cewa to in shi ma ɓarawo ne, to ai akwai abubuwan da shi ya bashi a wani lokacin da yake neman takara, ashe ya ci kayan ɓarawo kenan. To irin wannan abubuwan ne ya kamata ya daina faɗi, ya tsaya ya kalli yanayin ƙasa, ba inda ake kallo, inda shi yake kallo cewa talakawa za a samu canji saboda maganganun da yake yi, to babu wannan. Ko da yake shi ba laifinsa nake gani ba, laifi wanda suka gayyato su ne. Idan ka ce karen gidanka bai ya gudu ba zai kawo maka nama ba, to wata rana ka gayyato karen gidan wani ya je ya kama maka maciji. Ka gani ya kawo maka maciji, ka san cewa kai ka jawo shi. Duk abubuwan da shi Shehu Sani ke faɗi da ire-iren su Kwankwaso, ai mutane ne da duniya ta san su da irin wannan maganganu, da irin su Naja'atu, wa'anda ita Allah ya yi ta ne in ban da ɓace-ɓace mutane, duk shugabannin ƙasa wanda suke raye, wanda suka koma ga Allah da wanda suka raye yanzu, babu shugabannin ƙasan da ire-iren su ba su ɓace su ba. A yau Sardaunan da ake maganar shi a duk duniya cewa a yi koyi da sa, a yi koyi da shi, ɗan da irin su har yanzu Shehu Sani yana iya faɗi cewa shugaban Sardauna bai komai ba, Sardauna ba iya siyasa ba, Sardauna ba iya magana ba, Sardauna ba iya turanci ba, shi ya iya, shi ne kuma yana ganin cewa ya fi kowa a Najeriya. Don na son Shehu Sani ya ɗauke kanshi cewar shi mutum ne wanda ɗan adam ne ya haife shi, yana iya yin kuskure, yana iya yin kurakurai, yana iya yin wani abu a ambace shi kamar ya yi rashin gaskiya. Wataƙila in kai kusa da shi zaka gan ba rashin gaskiya yi ba. To shi ne yake so ya gane cewar da yake kiran gwamnatin gada ta shuɗe, ai kowace gwamnati a gurin Shehu Sani na ɓarayi ne.
To, mu dai muna fata Allah ya kyauta.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.